الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kahin mu ci gaba da darasin, insha Allahu, wannan Lahadi mai zauwa muna da kasurgumin wa'azi a Mufida Maraɗawa, wa'azi na muminai mata zalla. Kamar yadda muka saba, makaranta ta amini na Mufida Maraɗawa kusan shekara 20 muna gabatar ma mata wa'azi lokaci zuwa lokaci. To muna gayyatan 'yan mata da mata masu aure da jawarori duka. A haɗu wannan Lahadi, akwai kasurgumin wa'azi a Maraɗawa, Mufida Maraɗawa. Sannan kafin Lahadin da Asabar, ina tunanin har yau akwai wa'azi na karkara a Ɗan Buduku nan dab da bakin hanya, dab da Ɗan Gado, gari ne guda biyu ya kusa gamewa, a nan za a gabatar da wa'azi na karkara. Muna gayyatar dukkanin garuruwa na ƙasar Gidan Rinji da duk wanda Allah ba iko mu halarta a wannan wuri, insha Allah. Amma masu wa'azin na karkara suna jin mu, idan an kuskure rana sai su yo message ga Malam Suleiman bin Dawud, sai a gyara wannan sanarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka karɓa mana. A yau muna watan Jumada al'akhir, wanda yake kenan 12 ga watan 6, hijira na 1447. Kenan azumi ya taho. Nan gaba kenan wata 3 ya yi saura. Daga wannan wata daɗawa an fara ƙirgon watanni na dab da Ramadan. Muna 12 ga watan 6, 1447 hijira. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ka arzita mu da ikhlasi. Allah ka karɓa ayyukanmu. Allah ka sa wannan darussa da muke gabatarwa su zama dalilin shigar mu aljanna. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsare mu da yin asara. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, masu biyan hila nan muke ta wa'azi, abinda suke tsoro duniya da lahira, Allah ka kare su. Allah ka yi ma dukiyarsu albarka da zuriyarsu. Allah ka karɓa masu, ka sa ya zama dalilin shigarsu aljanna. Haka duka ‘yan uwa masu bar addu'a ta alkhairi, Allah ka biya mana. A gulguje, kun sani dare ne na bayani akan aƙida da tauhidi. Ya Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi, akan kaɗaita ka a cikin bauta har abada. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi sak, shirka sam. Allah ka tabbatar da mu akan sunna sak, bid'a sam. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka kare mu daga talaɓaɓiya. Allah ka kare mu daga sharrin kawunanmu da sharrin duk wani mai sharri da sharrin shaiɗan.
da sharrin duniya na rayuwa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka karɓa ayyukanmu. Ku sani tauhidi shine musulunci, musulunci shine tauhidi bas. Kaman yaya? Kalman nan mai girma ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ta hi sammai bakwai da ƙasai bakwai girma, ma'ana ta hi su nauyi. Da za a ɗauko sammai bakwai da ƙasai bakwai a aza bisan wato sikeli guda, a ɗauko kalmar la ilaha illallahu a aza bisan ɗayan sikelin, da ta rinjaye sammai da ƙasai, in ji annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kalma mai girma, dalilin ta ne Allah ya halicci duniyoyi guda biyu, lahira da duniya, domin yin aiki da wannan kalma. Wannan kalma mai girma da ita ake shiga musulunci. Wannan kalma mai girma saɓa mata ke hidda mutum daga musulunci. Wannan kalma mai girma babu abin da ya kai nauyinta a cikin sikeli. Mu yawaita furta kalmar la ilaha illallahu, mu koyi yadda ake gayinta. Da haka nan a wannan rayuwa, babban abu ne mai mahimmanci a same ka ko a same ni ko a same ki muna yawaita furta kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan za ka yi zikiri, to kana iya takaitawa ga kalmar la ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Ɗaya kenan. Kana iya ƙara da ashhadu abin nan, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so mutum yawaita wannan kalma mai girma. Ya zo ga hadisi, duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, za a ba shi lada ta irin wanda ya ‘yanta bawa, kuma bawan ma ɗan zuriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya furta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, ya zo ga wato cewa za a ba shi wata irin lada wadda duk duniya ba wanda ya samu wannan ladar sai wanda ya yi sau 100 kamata ko ya hi shi. Wanda ya furta wannan kalma sau 100, Allah zai kare shi daga sharrin shaiɗannu, zai kare shi daga sharrin aljannu waɗanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai wato wargaza duk wani sihiri da aka yi mashi, bayan tarin ladar da zai samu. Da haka nan annabin rahama ce, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabin rahama ya ce, mafi falala, mafi wato ɗaukakan kalma, mafi girma, mafi lada, mafi daraja da na taɓa furtawa da bakina da duk wasu annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, a wannan rayuwa tamu akwai abubuwa masu mahimmanci waɗanda idan mutum bai kiyaye su ba zai yi asarar rayuwa ne gaba ɗaya. Da haka shine kiyaye tauhidi.
Wannan kalma ta la ilaha illallahu ita ce malamai ke ce ma kalimatu tauhid, kalma ta wato tsarkake Allah da bauta. La ilaha illallahu ma'anarta ba abun bauta da gaskiya, ba abun bauta da yake da haƙƙin a bauta mai, ba abun bauta da ya cancanta a bauta mai sammai da ƙasai, illallahu sai dai Allah shi kaɗai. Shi kaɗai ne bautar shi take ta gaskiya, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mai, shi kaɗai ne yake da haƙƙin a bauta mashi. To da mun furta wannan kalmar, mu riƙa halarto ma'anar cikin zuciyarmu, ko da nake cewa la ilaha illallahu sai in fasarta ma'anar cikin zuciyata, ba zan bauta ma kowa da komi ba sai dai Allah. La ilaha illallahu, ba abun bauta da gaskiya sai dai Allah. Sai Allah kaɗai. Ko da ka ga wani na bautar wani wanda ba Allah ba, to bautar ta ƙarya ce, bautar ba ta cancanta ba, bautar babu haƙƙi ga a yi ta ga wanda ba Allah ba. To kullu man siwallah alam, duk wanda ba Allah ba bawa ne ta halaki ne, da haka koma waye, koma menene, ba a bauta mai, bauta mai koma bayan Allah ba Allah ba kafirci ne. ‘Yan uwana masu albarka, abu na gaba shine kulawa da imani. A cikin littafin Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasahihu imani. Harkon abin da yake zama wajibi ga musulmi baligi mai hankali, wato ya inganta imanin shi. Imaninka inda ba ingantacce ba ne ba, ba na gaskiya ba ne, yanzu imaninka ya zama na gaskiya. Kaman yaya? Al'imanu lughatan at-tasdiqu. Abinda ake ce ma imani a lugha ta Larabci gasgatawa da yarda da abu, a yarda da yarda mai ƙarfi shine imani. Wato al'imanu istilahan shine qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Furta kalmar la ilaha illallah da halshi, da yarda da ma'anarta a cikin zuciya, babu shakku, da aiki da wato ita kalmar ta la ilaha illallah da gangar jiki, to shi ake ce ma imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana su wane ne waɗanda imanin su yake ingantacce. Yace su ne waɗanda amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, sannan ba sa shakku, ba sa kokwanto game da addini, ba sa shakku, sun yarda tabbas dahir Allah gaskiya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbas dahir manzon Allah ne. Alƙur'ani mai girma tabbas dahir gaskiya ne daga wajen Allah yake. Wato tabbas dahir lahira gaskiya ce, kuma za mu mutu Allah ya sake tado mu ko da mun zama ƙasa. Tabbas dahir akwai awon lada da alhaki ranar ƙiyama. Tabbas akwai ba da littafan ayyukanmu ga hannun dama ko ga na hagu. Tabbas akwai aljanna, akwai wuta. Tabbas duk abin da Alƙur'ani ya ba da labari gaskiya ne. Tabbas duk abin da manzon Allah ya gayi wanda ya inganta tabbas shi ya gayi gaskiya ne. Kar mutum ya yi shakku game da al'amarin addini, kar ka yi shakku game da al'amarin lahira, kar mu yi shakku game da al'amarin Alƙur'ani. Waɗanda ba su shakku Su ne masu imanin gaskiya. Ha ƙarshe Allah ke cewa ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaske imani. Shine mai Akhdari ke cewa duk wanda ke son kar ya yi asarar wannan rayuwai, kar ya zama asararre, kar ya zama ɗan wuta, kar ya zama hallakakke, to ya inganta imanin shi. Kowa ya samu da ake cewa wanga ingantacce ne, wanga ba ingantacce ba. To kada imanin ka ya zama ba ingantacce ba. Da aka samu cikin imaninka akwai manafuci, ko kuma imaninka akwai shakku, ko cikin imaninka akwai shirka, ko imaninka akwai wato kafirci da wato kancilko da asirai da sauran irinsu. Sabida mi? Tun kalmar da ka furta ba za ka bauta ma kowa da komi ba sai Allah. To fa ka ɗauki alƙawali ne ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi tsafi ba, ba za ka yi kancilko ba, ba za ka yi asiri ba da sauran ire-irensu. Sabida mi? Alƙur'ani ya ce sihiri kafirci ne. Asihiru asiri, asihiru asiri. Sihiri wa asihiru shine ake ce ma asiri da Larabci ne asalin shi. Asihir ne Bahaushe ke ce ma asiri. Da haka muna gaya muku gaskiya. Duk wanda yake so ya tsira ranar kiyama sai ya yi watsi da asiri, ya daina kawai. Magani daban, asiri daban. Da haka ba za mu je ranar kiyama ba da yardan Allah ku ce mun ɓoye muku gaskiya, ba mu gaya muku ba, mun ci ku. Wai ku nemi ku tsine mana gaban Allah. Da yardan Allah wannan ba za ta faru ba. Duk gaskiyar da muka sani da yardan Allah sai mun gaya muku. Ranar kiyama mun tsira. Ya Allah, sai da muka gaya musu asiri kafirci ne, suka ce sai sun yi. Sai da muka gaya musu bori kafirci ne, suka ƙi tuba. Sai da muka gaya musu rafanai kafirci ne, suka ƙi barin rafannai. Sai da muka gaya musu duk wata hudda da boka, wato yarda da abin da bokaye suka gayi, kafirci ne, suka ƙi tuba. Ya Allah, mun gayi musu. Da haka kowa ya kula da imanin shi, da imani ake cikawa da imani. Ranar mutuwanmu, kowa rannan babban abin da za a yi lalabe shine imani. Wato sai kana da imanin gaske, kai ba manahuki ba ne, kai ba ka shakku game da addini. Yakin sai Allah ya aiko mala'ikun ɗaukar ranka waɗanda suka dace da kai, sabida kana da imani. Sai a aiko maka mala'ikun rahama, wannashitati nashta. Allah ya rantsuwa da mala'ikun rahama masu ɗaukar ran muminai da sauƙi da tausayawa. Idan ba ka da imanin gaske, kai manahuki ne. A zahiri ne kake nuna kaman ka yarda da addini ko kin yarda, amma cikin zuciyarki kina shakku, kina ganin anya kau a mutu a taso, anya ko addinin nan gaskiya ne? To sai a aiko maka mala'iku wannazi'ati gharqa, da mala'iku masu fisgaran kafiri da tsanani da ƙarfi. Allah ka tsare mu. Da kaga ko kinga mala'iku suna sabkowa masu sifa mai kyawu, kallon su ma abin daɗi ne. To ka sha ko kin sha ko na sha, rayuwar duniya ta yi riba. Amma da kaga wurin ɗaukar ranka mala'iku suna sabkowa waɗanda kallon su ma azaba ne, to kai ne kai asarar rayuwar duniya, kai ne haƙar kare da kai, kai ne asararre, kai ne hallakakke, kai ne ɗan wuta. Da haka kuma mutuwar nan babu hwashi, kuma zowan mala'ikun nan babu hwashi, Sannan gwalgwadon addininmu da ɗabi'unmu, gwalgwadon zawon mala'ikun. ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu yake cewa mi, ranar mutuwan mutum, musulmin ƙwarai, mala'iku da sun zo za su same ka wanda kake mutma'innun, mutum mai natsuwa. Malamai suka ce, ka natsu akan musulunci, babu gargada, ka natsu akan wato biyayya ga Allah da tawakkali da Allah da mai da al'amarinka ga Allah, ka natsu da Allah, ka natsu da Alƙur'ani, ka natsu da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kana da natsuwa game da aikin da addininka. To da sannan a rayuwarka ma a natse kake, kai ba ruɗaɗɗe ba ne game da rayuwar duniya. Ba ka cikin waɗanda ba su ci jarabawa ba, rayuwar duniya ta ruɗe su, sun zama ruɗaɗɗu, sun zama bayin duniya. Daga ina kake duniya, ina za ka duniya, me kake nema duniya, me manufarka duniya, me tsarinka, me gurinka duniya, duniya ya zama bawan duniya. Abin da ke ƙarfi ya yawa cikin zuciyarka, da shi za ka cika, da shi za ka mutu. Duniya ka bauta ma ba Allah ba, ba abin da ke da girma cikin duniya, cikin zuciyarka sai kuɗi da duniya. Ina ba za ka cika da imani ba. Allah ne ya girma a zuciyarka, addinin musulunci ne ya girma da daraja a zuciyarka, shine kullum ya kwashe mahi yawa cikin zuciyarka. Tunanin lahirarka da makomarka da neman yardar Ubangijinka shine yawa cikin zuciyarka. Imaninka gangariya ne, ba a garwaya shi ba. Allah ce, "Wallazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa ba, ba su garwaye imaninsu ba, bi zulmin, ai bi shirkin, ba su garwaye imanin ba su ba da shirka, ba sa shirka, ba sa bori, ba sa da alaƙa da bokaye da ‘yan bori. Sai Allah ce waɗannan su ne wake amintattu a wurin Allah. Sun samu aminci, sun tsira, sun sha. ‘Yan uwana masu albarka, da haka nan za a ce, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbik." Mala'iku za su kira ranka su ce, "Ya ke wannan rai wadda kike natsatsa, kana kwance ko kuma kowane irin yanayi kake, lokacin ɗaukar rai yayi." Sai ga mala'iku nan suna ta dirowa, da sun zo sai su yi maka sallama. Da haka da ka ga mala'iku sun sabko suna maka sallama, ka tsira. Alƙur'ani ne ya faɗa, za su yi ma mutum sallama. Wato, allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, salamun alaikum. Waɗanda suke karɓar tsarkakakkun rayuka na tsarkakakkun bayi Musa musulmin ƙwarai, da sun zo za su ce musu salamun alaikum. Da kaga mala'iku sun sauko suna maka sallama, ka sha. Allah ka sa mu cikinsu. Amma wato da kaga mala'iku sun sauko babu kyan gani, suna ce maka akhruju anfusakum, hiddo ran naka da kanka ka kawo, to ka hallaka, Allah ka tsare mu. Da haka na ‘yan uwa masu albarka, mutuwan nan babu hwashewa. Me mafita? Kowa ya riko da addini shine kaɗai mafita. Kowa ya ji tsoron Allah shine mafita. Kowa ya kiyaye dokokin Allah, kowa ya gyara ɗabi'un shi. Wannan shine mafita. Kowa kuma ya daina wasa da addini. Sannan kamar irin bayanin da muke yi, mu yawaita zikirorin Allah subhanahu wa ta'ala, Mu yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Mu yawaita karanta qul huwallahu ahad, tana da lada da yawa. Mu yawaita karanta subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillah, wato tana da lada da yawa, za ta cika mutum ma'auni. Mu yawaita karanta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. Mu yawaita salati ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaɗai malam ya zo, ni har ma na gaji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace da abin da yake so yake yarda da shi. Allah ka ƙara mana ikhlasi, Allah ka sa mu gama lafiya. To bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau muna 12 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan gidan radiyo mai albarka domin ci gaba da karatukanmu na aƙida da kuma amsa tambayoyi wanda ake a ƙarshen darasi. Insha Allah ta'ala, kenan duba da cewa lokaci ya riga ya janye, za mu ƙara maimaito kenan lambobi wanda ake aiko tambayoyi a kansu. ‘Yan uwa masu rubuto tambaya kenan, sai a rubuto sai a aiko tambayan nan bisa lamba ta MOB 95 83 20 60, 95 83 20 60, ko kuma bisa lamba ta Airtel mai 99 sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu, 99 sau uku sai biyu, shidda shidda sau uku sai huɗu. Insha Allahu ta'ala za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin 'yan uwa waɗanda suka aiko. Akwai mai tambaya wannan yake cewa, Malam, barkanku da warhaka, da fatan an shigo dare lafiya, ya aiki. Ina roƙon addu'a gare ku da fatan Allah ya biya min buƙatuna na alheri.
To kun ji ‘yan uwana musulmi, dan uwanmu yana bara addu'a ta alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka, mu ma ya biya mana gabaki ɗaya, ku ce amin.
Amin. Wannan yake cewa, Malam, ‘yan uwa ne uba guda.
Na'am.
To rigima na yawan gama mu. Ni mamata na gidan, ita kuma ba mamata.
Mamata na gidan.
Ita kuma ba mamata gidan.
Na'am.
Malam, ko ni ke da gaskiya sai mamma su ce mi yasa ba ni ƙyale ta. In na ƙyale mutum guda ai bai faɗa. Ran mammanmu na yawan, ya ce ran mammanmu na yawan faɗa ce.
Ko ɓaci.
Ɓacewa da ya kamata. Abin da ke gama mu, idan mutum ya yi wata magana sai ta yi rigima ta ƙaryata mutum. Ni kuma ba ni so. To na bari mata magana sai in dole ce. Saboda mamata ranta na yawan ɓacewa kuma laifina suke gani su ce in bar biye mata. Amma ni ga raina ba gaba ce ba. Malam, ko ina da laifi?
Na'am. Wato abu na farko dai, mafi yawa in abin da kika gayi haka nan ne. Mafi yawa ‘ya'ya waɗanda aka rabu da iyayensu akan same su, wato sukan ƙi natsuwa a cikin gida, kuma duk ƙoƙarin da aka yi musu ba sa gani. Dalilin mi? Dalilin an rabu da uwayensu. Akan samu wasu ‘ya'yan haka nan. Wato duk ƙoƙarin da aka yi musu ba sa gani, za su ɗauka ai dai babansu ya rabu da uwarsu. Da haka kamar ya musu wani laifi da ba sa, kamar ba wani abu da zai maye musu akan laifin da aka yi musu. To ku sani, kamar yadda rayuka suke da lokaci, haka nan shi ma aure yake da lokaci. Shi ma idan lokacin shi ya yi, sai an rabu da shi. Komi ƙaddara ne, komi tsare yake. Abu na biyu, wato akwai waɗanda su kuma kaga Su kuma wasu waɗanda uwayen nasu mata ba sa nan, su kuma su ake gallaza ma. Kawai saboda uwayensu ba sa nan sai a riƙa gallaza musu. Kenan abin kala biyu ne. Akwai waɗanda uwayensu in ba su nan mata suke zama mutane ƙaya, duk abin da aka yi musu ba su godiya kawai don uwarsu ba su nan. Akwai wanda kuma a'a, su kuma gallaza musu ake don saboda uwayensu ba sa nan. To ɗaya daga cikin wannan duka baya da kyau. Su uwaye biyayya ake musu. Babanki ya rabu da mammakki, to hayo uwarki na nan da daraja, babanki na nan da daraja, ba ki da izinin saɓa ma ɗaya daga ciki don sun rabu. Abu na biyu kuma, danginki wanda suke uba guda kuma danginki ne. Can inda uwarki ta tafi kuma in ta haihi wasu ɗiya can su ma danginki ne. Da haka ba ki da izinin gallaza ma danginki, ba laihinsu ba ne ba da aka rabu da uwarki, laihin baba, wato ƙaddara ce, babanki ne ya aiki ya rabu, ba laihin ɗiya ne ba ne. A taƙaice yan abin da ta gayi gaskiya ne. To sai kuma ita mamaki da take cewa ki daina biye ma waccan, kuma ranta yana damuwa, ina ɓaci idan kuna rigima. To mamaki tana yana nuna mamaki mutum ne ƙwarai ce. Inda ba ta kirki ba ce sai ta haɗe kai da ke a ɗora gallaza ma wadda mamatta ba ta nan. Malam ko? Amma sai gashi ma ke take ce ma kullum kar ki biye ma waccan. Abu na huɗu, yanda mamakikin nan ke aza ki ga wannan hanyar, to ke haka nan. Saboda me? Saboda duk in kaga mutum biyu tare, to akwai wanda ke haƙuri da wani. Idan duk kowa ya ƙi haƙuri, kowa ya ce ba ya ragawa in an taɓa shi, to ba za a zanna lahiya ba. Duk inda ke ga wasu mutane zanne lahiya, to akwai waɗanda ba su biye ma wasu, shi yasa ake zanne lahiya. Abu na biyar kuma, unhwanin sanin halin mutum, kar ka yi ta biye mai kwai ta rigima. Shi sa har Bahaushe ya ajiye karin magana ya ce, idan ka san mutum yana aski da kwashe, ai bai kamata ka miƙa mai kanka ba kullum ya ta maka aski da kwashe. Cewa ka san halin mutum ga yanda yake, amma kuma ba za ka daina biye mai ba, yana nuna kai kanka jahili kake. Domin ba kai ka halicce shi ba, ka iya sauya mai rayuwa. Da haka haka za a lallaɓawa, kai ma inda kake mai kuskure ya haƙuri, kai ma inda yake ma kuskure ka yi haƙuri. Abu na ƙarshe, cewa yanzu kin daina mata yawan magana amma kuma ba gaba kike yi ba. To wannan ne ba za a zidda shi gaba ɗaya ba, za a kwashe shi gaba ɗaya ba. Idan kai kasance duk in ka shiga harkan mutum ko ka matsa da hira da shi, kullum sai kun yi rigima, to dole sai ka taƙaita. Wannan daidai ne. Yanzu sai duk magana da ka san ba za a samu matsala ba, to sai ka yi ta. Duk inda ka san in ka shiga harkar shi nan bai ba da matsala, sai ka shiga. Duk inda ka san in ka jawo shi ya kama bisan wani abu babu matsala, to sai ka jawo shi. Kar ku manta, cikin karatuttukanmu na talata talata mun karantar da ku mu'amala da mutane, kuma dogon karatu na halayyan mutane da ɗabi'unsu da na zaka mu'amala da su. To wannan kuma kin yi daidai, domin hadisi ya ce la yuldagul mu'minu fil hujr marratayn, ba a cizon hannun mumini a cikin rami sau biyu. Kin sani cizo take, ko ba haka ba? Har kullum in kika ba ki ta yatsa, kika ba da yatsa sai ta cije ki. To babu inda musulunci ya ce ke ta ba ta yatsa ta yi ta cizo. A'a, da haka sai tunda kin ce ba gaba kike yi ba, sai ke mu'amala da ita duk wadda ke yiwuwa ba ta ba da matsala ba, sai ke haka nan. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wace ɗabi'a ce ya kamata mai ciki ta ɗabi'antu da ita? Malam, ina neman addu'a Allah ya sabke ni lafiya.
To yana daga cikin abin da zaki ki koyi da Nana Maryam, mamman Annabi Isa, wato abin nan ne ya lokacin da ta abin nan Hannatu kai mata mamman Maryam. Mamman Maryam, lokacin da Hannatu ta ɗauki cikin Maryam, abin da ta riƙa yi shine tana addu'a. Wato tana addu'a Allah ya saukar da ɗan wannan ɗan nata lahiya. Kuma Allah ya sa cikin nan ya zama abin da ke ciki ya zama ɗa na gari, ya zama cikin mutanen kirki. Kai, hamma wato tsananin addinin Hannatu, Amma ta yi alƙawali da ma cikin ma in ta haihe shi, ta ma Allah alƙawali zai zama cikin masu hidiman masallaci. Sai Allah ya sa aka haiho ta mace, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ba da labari, ta ce, ya Allah, inni wada'tuha unsa wa laysa dhakar kal unsa wa inni sammaituha Wa inni a'udhuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytani rajim.
Maryam.
Tun tana cikin Maryam mamma take mata addu'a, da ta haihe ta kuma ta ci gaba da mata addu'a, ya Allah, mace ce na haifa, Allah na sa mata suna Maryam, Allah ka kare ta da zuriyarta daga shaiɗan.
Na'am.
To ke ma haka zaki yanzu ke ta addu'a, Allah sauke ki lahiya, kuma Allah ya sa mu abin da ke cikin cikin ki albarka, ki ta koyi da Maryam. Abu na gaba, ke ci halal. Aiki babba ko? Sai ke ci halal. Duk wanda ke so ya yi ɗan ƙwarai sai ya ci halal. Matuƙar mutum ya yi ta cin haram, wato sai ya haihi shi wani abu shaiɗani shaiɗani mutum mutum. Ga yanan shi ba shaiɗan ba, shi ba mutum ba. Da haka idan kina so ki samu ɗa mai albarka ko ɗaya mai albarka, sai ki kiyaye cin haram, ke ta cin halal har ki haihe shi. Na'am, ko ki haihe ta.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, idan amarya ta rasu an ce mijinta da babanta ba su zuwa bisatta, menene hukuncin haka a musulunci?
A ni ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin ba cewa mijinta da babanta ba su zuwa bisatta idan amarya ta rasu. Ban ni gari ga magana na fara ji.
Na, wataƙila wata al'ada su ce ta can wani
Tana yiwuwa ta al'ada ce ta wani waje. To don haka kuma tana da alama da canhe canhe, canfe canfe ko? Amma in ba haka ba, ya za a cewa ba a zuwa janazan musulmi, musulma ta mutu musulmi ba za su je ba. Alama ce ta wani canfi, wato sai a tuba a daina. Duk musulmi ana zuwa janazar shi, namiji ne, babba ne, yaro ne, amarya ce, ango ne, Allah mashi wa'adi. To musulmi duka suna zuwa, mu ba mu ji inda aka ce ba in mutum ya mutu ga yanayi kaza banda musulmi kaza. Alhali ba kafirta ya ba, ba shirka ya ba, wai yana nan musulmin shi ya mutu. Da haka wannan canfi ne, a yi watsi da shi. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Menene hukuncin wanda ya yi magana kafin sallama daga sallah, amma ni mace ce?
Wanda ya yi magana kafin sallama, idan da mantuwa ya yi, sallar shi ba ta ɓaci ba. Idan kalmar da ya faɗa tana da ma'ana har a iya rubuta ta, to yanzu sai shi yi abin nan ne ya sai shi sujada ba'adiyya in ya sallame sallar shi. Idan wani ɗan furci ne kuma wanda bai rubutuwa, to ma'afuwan, an yahe mashi, ba sai ya yi komi ba. Amma wato damantuwa, damantuwa. Amma wanda ya yi magana da gangan cikin sallah, to kawai sallar shi ta ɓaci, ta lalace, sai ya sake wata idan da gangan ya yi. Da haka maganganu cikin sallah sun kai kishi uku. Magana ta farko akwai da mantuwa, to ita ce sai a yi mata ba'adiyya bayan an sallame. Magana ta biyu ita ce wadda aka yi da gangan, to sallah ta ɓaci. Magana ta uku ita ce wadda aka yi domin gyaran sallah. Wato kana bin liman sai kuka yi ta mai tasbihi, kuka yi ta mai tasbihi, har yau bai gane ba. To har sai a kai inda guda daga cikin ku sai ya yi magana. Ko ya ce sallan nan ta cika ko kuma bata cika ba, ko ya ce raka'a kaza ne aka yi, amma bakin kalmomin da ake buƙata su kaɗai zai yi. Kuma wannan magana ba ta ɓata sallah ba kuma babu laifi. To waɗanga maganganu su ne kaloli guda uku. Allah taimake mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, barkan ku da warhaka.
Kai ma kuma muna yi muku barka da fatan alkhairi.
A ran nan cikin tambayar wani bawan Allah wadda ya yi ta rabon gado.
Na'am.
Kamar na ji kun ce Malam Hassan Jibrila ya rasu. Ko ban ji daidai ba?
Allahu akbar. A zama wannan tambaya kenan, bai ma san Malam Hassan Jibril ya rasu ba. Malam ya fi shekara da rasuwa ma. Malam Hassan ya fi shekara guda da rasuwa. Malam Hassan muna ta ƙara addu'a, Allah ka gafarta mashi kurakuran shi, Allah ka karɓa mashi jihadin shi, Allah ka sa na aljanna firdaus.
Amin.
Malam ya aikata alkhairi, malam ya yi ƙoƙari ga musulunci. Sai fatan Allah ya karɓa mai. Sannan Malam Hassan mutumin kirki ne, ga ɗabi'u masu kyau, ga halin kirki. Allah ya sa zuriyar da ya bari albarka. Malam ya riga mu, na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mun gaishe ku, muna godiya.
Haka mu ma muna gaida ku.
Da kuka karantar da mu sunna ƙarara muka gane. Yanzu mun gane bambanci tsakanin bid'a da sunna. Allah ya saka muku da alheri.
Amin Allah.
Yahaya ne daga garin Allah Sarki.
Yawwa, mai babban suna, muna gaida ka babban suna, a gaida mana duk 'yan Allah Sarki. Na'am.
Na'am. Wannan mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Ina wunin ku su malam.
Muna gaida ku kuma. Ka gaida mu ne kawai.
Eh, gaisuwa ce wannan kawai. Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Tahir Yahya, Allah ya tsare ku.
Amin amin.
Daga sharrin masu sharri, ina muku bara addu'a daga Liman Abubakar Kutumbi.
Malam Abubakar na Kutumbi, muna gaida ka. Jiya ne ko shekarar da mai yake ne mun yi tattauna.
Na'am.
Yawa Allah Sarki, muna gaida 'yan Allah Sarki gaba ɗaya. Akwai babban aminin babanmu Allah Sarki Alhaji Ibro. Amma ya kai wajen shekara 40 da rasuwa. Muna gaida shi da zuriyar shi, muna gaida dukkanin 'yan uwa na Allah Sarki. Kai kuma Malam Abubakar, muna godiya, Allah saka mu alheri. Na'am.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ko ya halatta a yi kabari a masallaci, dan na ji wani malami ya ce kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci yake?
Kayan mu ci gaba, na ambata aminin babana ba mai addu'a ba. Allah ka mashi gafara, Allah ka mashi rahama. Eh, wato ba a yin kabari a masallaci, annabin rahama ya la'anci waɗanda suka yi. Da haka kabarin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ba a masallaci aka yi shi ba, ɗakin Aisha radiyallahu anha aka yi shi. A lokacin nan garin Madina ba ya da girma, a lokacin nan jama'an musulmi ba ta da yawa. Da haka sai masallaci yana ɗaukan musulmi daban, ɗakin Aisha yana kusa da masallaci daban. To daga nan sai daga baya musulmi suka yi ta yawa har suka zama dubbai. Sai dole aka yi ta faɗaɗa masallaci, ana kashe masallaci ana ƙara mai girma, ana kashe masallaci ana ƙara mai girma, har gidan na annabi gaba ɗaya koma masallaci. Da haka ba asali ba an mushi kabari ne a masallaci ba, a'a, shi masallacin shi iske kabarin annabi, ba kabarin annabin rama ne iske masallaci, la masallaci iske kabarin annabi saboda faɗaɗawa. Kai tsaya ka ji, yanzu malamai ma sun ce masallacin annabin rahama ya kusa haɗe birnin Madina na da, ba batun gidan ma'aiki ba, birnin na Madina na da gaba ɗaya. Yanzu wai in ma an ɗan raga wani abu to kaɗan na ne. Wasu na cewa makabarta kaɗai aka raga, wasu na cewa kawai birnin na Madina yanzu shine masallacin Annabi. Saboda ƙara shi da aka yi ta yi, ana ta ƙara shi. Eh, to don haka nan wato kajiyan da aka yi har kabarin annabin rahama ya koma cikin masallaci, kuma duk da ya koma cikin masallaci an gine an ɗebe mai ɓangaren shi daban, wato abin nan ne ya sai ka bi ka gewayo yaƙin ka je inda wato kabarin yake, kun ba za ka gane ba kabarin. Duk kwakuwarka ba za ka gane ba. Sai dai ka zo bayan gini da aka gine, daga nan ka yi mai sallama ka warke. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, don Allah ina buƙatar a yi min bayani akan yadda ake istihara tun daga farko har ƙarshe, da littafin da ake samun addu'ar da lokacin yin ta, a tashi lafiya.
Istikhara tana nan cikin Hisnul Muslim, littafi ne sananne wanda kuma ya samu addu'o'i, ya halarto addu'o'i da yawa. Addu'a ita istikhara ko da Hausa sai kai, za ka ba Allah zaɓi ne asalin istikhara. Wato ba Allah zaɓi duk wani abu da kake so ka yi mai mahimmanci, to sai tun kana tunanin ka yi ko kar ka yi, to sai ka ba Allah zaɓi, ya Allah, abu kaza da nake so in yi. Sai ka tashi ka yi nafilfili, ka yi raka'o'i kamar biyu ko huɗu, sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, wannan abin da nake so in yi, sai ka ambaci abin da suna nai. Haka malamai suka ce.
Idan ka ambaci abin da kake so ka yi, ko wannan auren da nake so in yi, ko wannan gonar da nake so in saya, ko wannan motar da nake so in saya, ko wannan gidan, da abin da kake so ka yi na alkhairi, sai ka ce ya Allah, in wannan abu alheri ne a gare ni, duniya ta da lahira ta da addini na, Allah ka bani ikon aikata shi kuma ka sauƙaƙe mani aikata shi. Idan wannan ko samun shi, idan wannan abu ba alkhairi ne a gare ni ba, duniya ta da lahira ta da addini na ba, to kar ka ce a yi watsi da shi haka nan, sai ka ce ka musanya man da abin da ya alkhairi. Kenan Allah ya musanya ma da abin da ya alheri, kuma za ka yi ta yi da yawa ne, ba so guda ba. Roƙon Allah ne kake zaɓen ma, kuma a cikin zuciyarka sai in ka yadda ka ba Allah zaɓin. Kada ko da kake addu'ar zuciyarka ta riga ta zaɓa. To idan haka ne sai Allah ya barka da dubararka. A sai ka yarda duk wanda Allah ya zaɓan makin ka yarda. To da kaga wanda kana ta yi kana ta yi, da kaga wanda Allah ya rinjayar a cikin zuciyarka, to alama ce ta wannan ya zaɓa. Ya zaɓan ma, sai ka ka aikata. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa malam barka da warhaka da
Muna muku barka kuma. Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Malam, don Allah ina barar addu'a Allah ya yi mani buɗi na alheri, a sa ni cikin addu'a, sannan ina neman abin da zan yi in samu ijaba. Na gode, Allah ya saka muku da alheri malam.
To ma dan uwanmu na bar addu'a Allah ya mashi buɗi na alkhairi.
Amin.
To ƴan uwa kun ji yana bar addu'a gare mu, ya Allah kai mashi buɗi na alkhairi, mu ma Allah kai mana buɗi na alkhairi, ku ce amin.
Amin.
Ya Allah subhanahu ta'ala, duk al'amura da suka yi kunci Allah ka walwale mana, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka ba mu mafita, amin. Magana kuma ijaba, abin da ake ce ma ijaba da larabci zuwa Hausa karɓa, karɓuwa. Wato to abin nan ka riƙa yin addu'a da a cikin zuciyarka da gaske kake, ba ka shakku Allah mai karɓar addu'a ne, kuma dan Allah ya karɓa ma. Amma ka sani hadisin annabin rahama ya waye mamu kai, duk lokacin da ka roƙi Allah to tabbas Allah ya karɓa, sai dai cikin uku ne za a baka ɗaya. Allah ya baka abin wanda ka roƙa shi da kanshi, ko kuma a hana maka abin wannan da ka roƙa, sai a baka wani madadin shi wanda ya yi shi, ko kuma wanda bai kai gare ba, ko wanda ke daidai da shi. Misali ka roƙi Allah miliyan 1 sai a baka haihuwa. Misali ka roƙi Allah ka sai mota sai a baka amarya.
Na'am.
Misali ka roƙi Allah subhanahu wata'ala wato kana son jari sai a baka gona da sauran ire-irensu. To kuma ko Allah shi musanya ma, ya karɓa kuma ya baka, amma kai ne aba gane ba, musanya ma aka yi. Tana yiwa wancan da ka roƙa ba alheri ba ne gare ka, sai aka baka wanda shine alheri gare ka. Na uku, ko kuma a hana ma wanda ka roƙai kuma a ƙi musanya ma da wani abu nan duniya, amma an karɓa. Sai a aje maka ladarka har lahira. Sai ka zo lahira sai ka ga gudan tarin lada. Ka ce wannan lada ta mice, sai a ce duka addu'o'in da ka yi ta yi ne aka aje maka ladaka a madadin abin wanda ka roƙa. Misali ka roƙi amarya, to kaga ai amarya babban abu ne mai daraja, ko ka roƙi mota abu ne mai kuɗi, to sai a tara lada kamar da za ta sai maka mota ko ta hima, sai ka je can lahira sai ka iske ladarka. To ka ji kenan duka musulmi duk lokacin da za mu roƙon Allah mu roƙa da cewa tabbas Allah mai karɓawa ne. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, a mana bayani game da neman aure a musulunci.
Sai dai addu'a nan da kake magana, na gani a cikin wani littafi tana da ladubba har guda 50. Duk wanda ya kiyaye ladubba har guda 50 to addu'a shi karɓaɓɓiya ce, za ta karɓu. To don haka nan yana daga cikin ladubban ta ɗan ambato ma ko guda biyar. Yana daga cikin ladubban ta ka zama kana cin dukiya halal. Hadisi ne ƙarara ya ce wanda ke cin dukiya haram fa anna yustajabu lahu. Ƙarara. Aka ce ya za a karɓa mai cin haram. Abu na biyu shine lokacin da kake roƙon ka yarda Allah mai karɓawa ne, ka karɓa yin addu'ar da shakku ko Allah ya karɓa ko ba zai karɓa ba. To da ka kama shakku sai Allah ya barka dubararka. Abu na uku, ana so kuma lokacin da kake roƙon ka maido hankalinka, ka natsu, ka yi khushu'i, ba kana roƙo amma hankalinka na can Kana Allah bani, Allah bani, amma kuma da idonka da hankalinka da tunaninka yana can wani waje, kamar dai ka rena Allah. Ko kai aka zo ana ma irin wannan roƙon, ka san dai wato ba za ka ganin mutumin kamar ya rena ka. Ya tara ma hannu amma kun ba wajen ka yake kallo ba. To sai ka maido hankali, ka yi khushu'i, ka girmama Allah. Wato yana daga cikin abu na gaba, lokacin da za ka addu'a an so ya zama kana da tsarki. In so samu ne, ko ba tsarkin za ka yi roƙo, amma dai an so, duk da dalilai ne na karɓa. Sannan abu na gaba, an so ka kalli wajen alƙibla, wajen Makka. Abu na gaba, an so ka fara da alhamdulillahi, ka yi godiya ga Allah kafin ka roƙi abin da kake nema. Abu na gaba, bayan ka ce alhamdulillah kuma sai ka yi istighfari. Yakin kaga alhamdulillah harko, sai istighfari na uku yakin ka zo da addu'a. Sannan na'am, ka ce alhamdulillahi, ka yi salati ga Annabi Muhammad, biyu kenan, ka yi istighfari uku kenan, yakin addu'ar taka ta zama ta huɗu. Yakin bayan ka ƙare kuma ka rihe da salati ga Annabi Muhammad, kuma ka ƙara da alhamdulillahi rabbil alamin. Shi sa kaga ƙarshen suratul Safati, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To shi sa kake jin malamai na cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun, alkaga salati ne suka annabawa gaba ɗaya, kuma suka kulle da alhamdulillah rabbil alamin. To wannan duk suna cikin ladubba na karɓa addu'a. Akwai cikin littafi na gani wajen 50 da wani abu ne. Aƙalla sai ka kiyaye waɗannan ne ya wato sai Allah ya karɓa mana. Na'am.
Allah ya ce assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, muna barar addu'a akan ‘ya'yanmu da ke wajen farmasiyon, Allah ya taimake su kuma ya sa su gama lafiya.
Allah ya sa albarka ga karatun da suke yi. Allah ba su mafita.
Wannan shi ma bara addu'a yake, ya ce assalamu alaikum malam, ina maku fatan alkhairi, don ku taya ni da addu'a Allah ya warware man al'amurrana.
Allah ka warware mana, Allah ka warware mana, Allah ka ba mu hita, ku ce amin. Ka karanto wata tambaya wata farko ba mu ba da ansa ba.
Da wannan shi ma da yake da yake cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka, ina bara addu'a Allah ya shiryar da ni bisa hanya madaidaiciya.
Muna muku barka. Allah ka shiryar da wannan dan uwa namu, ku ce amin. Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, mu ma Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya.
Yawwa, Tambayar da na karanto malam wadda ba amsa ba ita ce wanda ya ce a yi mama bayanin yaya ake neman aure a musulunci.
Ku ce amin. Na'am. Neman aure a musulunci abu ne mai faɗin gaske, don haka ba a iya yin shi a nan, sai da ɗan ambata maka abu kaɗan daga ciki. Neman aure, abu na farko, neman aure tun daga zaɓe ne, da ka kura zaɓe ka faɗi daga neman aure, da ka kura wa za ka aura, to dubara ka ta ƙare tun daga nan ka faɗi. Da ta kura zaɓe ta zaɓe ka, kai ma ta zaɓo na ƙwarai, tun daga nan ake baro aure. Wato an bar kyautar ranar haihuwa, in ji Bahaushe. Yanzu da ka kure sai daɗa ka yi haƙuri abin da zai biyo baya. Abu na biyu, tun daga niyya ne, da ka tafi neman aure za ka auro ta dan mi, shi auren da kanshi za ka yi dan mi. Akwai buƙatar ka san wai dan mi ma za ka yin aure. Akwai manuhohi na yin aure. Zan yi wannan auren don saboda sunna ne in samu lada. Zan yi wannan auren domin in kame kaina da sha'awa ta ka in yi zina. Zan yi wannan auren domin in samu ƴaƴa na halal na igiyar aure. Zan yi wannan auren domin in samu jin daɗin rayuwa da ake samu cikin aure. Zan yi wannan auren a ƙarshe don ya zama dalilin shiga ta aljanna. To sai ka tafi, sai ka haɗo nan niyoyin da muka tare kama da su yaƙin ka tai neman aure. To in ka tai, annabin rahama ya zaɓan maka, ya ce wa alaika bi zati din. Ana auren mace dan kyawunta, dan kuɗinta, dan asalinta. Ya ce ana auren mace dan dukiyarta, ana auren mace don addininta. To an zaɓan maka mai addini, alaika bi zati din kenan, sai ka zaɓi ma'abuciya addini. Abu na gaba, in za ka tai neman aure, idan ka ganta kana so, to sai ka yi bincike kafin ka nuhi uwayenta. Ba sai ka nuhi uwayenta ba ka ce kana so kuma daga baya ka yi bincike. A'a, tun kafin ka je ka ga uwayenta sai ka yi bincike, ka ji in gidan ƙwarai ne, in ta ƙwarai ce, in tana da halin ƙwarai, in tana da addini, sai ka nemi izini ga uwayenta. Idan ka nemi izini ga uwayenta suka baka izini, sai ka je. Kai ma in ka je ka ce kana son ta, suna da damar su hana ka ganin ta, su ma sai sun yi bincike bisan ka. Duk musulunci ne ce ai binciken. Su ma sai su bincike ka. Hadisi ya ce man tardauna dinahu wa khulquhu fa zawwajuhu, wanda kuka yarda addinin shi, ɗabi'un shi, ku bashi aure. Da haka sai su tai su binciki addinin ka, ɗabi'unka. Suna da damar binciken har ma asalinka, su ji in ba inda aure aka yi ka, Da sauran abubuwa duk suna da bincike. In suka bincika, suka gama bincike, suka ga ya kamata su baka aure, su maka izini ka je hira. Har yau ba ta zama taka ba. In ka je hira yanzu kuma da kai da ita kuna damar tattaunawa, kai da ma sai da kaga kana son ta ka zo. Yanzu ita ce ake son a in tana son ka. To da ta ce ba ta son ka, sai ka wari, ka yi haƙuri, kar ka ce dole sai ta so ka. A musulunci sai ka yi haƙuri sai tana son ka. Uwaye ma suna damar nema masu maɗiyarsu ɗiya, miji, su kawo mata in tana son shi, in ba ta so ta ƙoƙarin kwatanta mata ba gaban za maka nemo shi, mutumin kirki ne, ɗan gidan ƙwarai ne. In ta ce duk na yana da kirki amma ba na so ne, sai a haƙuri a samu wanda take so. Haka nan ita ma matar ba ta da izinin cilasta ma uwaye wanda take so, su kun ba su so ne. Kamar yadda in suka samu wanda ba ta so a yi haƙuri, ita ma in ta samu wanda ba sa so ta yi haƙuri, har a yi ta samuwa, a yi ta samuwa, har a yi daidai da wanda uwaye suna so tana so, to sai a yi aure. Na'am.
Na'am. Wannan ya ce malam, cikin tahiya ne ake addu'ar istikhara ko da in an sallamce?
A ba ana da dama a cikin tahiya, domin ƙarshen in ka gama salati ga annabin rahama kayan ka sallame wurin addu'o'i ne. Kana iya istikhara ka a nan, kuma in nafila ce bayan ka sallame kana damar ɗaga hannuwa kuma kai roƙi Allah subhanahu ta'ala, kuma cikin sujada ma kana iya yi in nafila ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah karɓa mana, Allah gafarta mana, Allah ka sa wannan darussa namu zama da shiga mu aljanna, Allah ka arsa mu da ikhlasi, Allah ka sa mu gama lafiya ya Allah subhanahu wataala. Allah, akwai sauran lokaci ko? Akwai sauran minti 4. To bismillah ma.
Akwai sauran, na'am.
Eh, to sallah.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, da Allah wace addu'a ce aka ce in an karanta ta da asuba idan ka mutu cikin yinin ɗan aljanna ne?
Eh, abinda ba istighfari ne, sayyidul istighfar. Akwai sayyidul istighfar, jagoran istighfarori. Wato sai a koyi shi yana dan su Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu a'udhu bika bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi
Wa in abu'u laka bi
bi ni'matika alayya wa a'udhu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfar. Shine a hadisi ya ce idan kai shi da sahi ka mutu a wannan wani dan aljanna ne kai, idan kai shi da marice ka mutu a wannan daren dan aljanna ne kai. Allah ka sa mu daga cikin masu aikata. Na'am.
Amin. Wannan ya ce malam, tambaya ta ita ce zabbi da kaji ana masu zakka?
Zabbi da kaji ana musu zakka? Ni ban shi inda aka ce ana musu zakka ba. Dama daga cikin dukiyoyi akwai waɗanda ba a yi musu zakka. Yanzu kaga kaman salad. Kaga da an ɗebo shi aka aje kayan marice ya lalace. To duk waɗannan abubuwa masu lalacewa kamar irin wannan ba a yi masu zakka. To haka nan kuma ƙwari kamar irin su zabbi da kaji da mike da agwagi da abaruni ban ji an ce ana musu zakka ba.
Wannan ya ce malam barkan ku da warhaka.
Barka haka.
Malam, wani mutum ne aka ce ya yi zina da mahaukaciya sai ta yi ciki ta haihu. Kuma bai sani ba sai ya auri ‘yar tata. To kuma ita ma ‘yar ta haihu tare da shi. Kuma to malam an raba auren nasu. To da a ce Allah ta kasance ya ne gadon su yake?
To Allah sauƙaƙa. Allah sauƙaƙa, wannan ya kai girman bala'i. Allah ya sa ba Nijar ba ne aka yi abin.
Amin.
Allah ya sa can ƙasar gwarawa ne. To gaskiyar lamari, wato babu gado sai da aure sahihi, aure ingantacce da nasaba ingantacciya, wato aure wanda yake na halal wanda ya cika ƙa'idodi na aure. Dama daga cikin auren raki akwai aure wanda bai inganta ba, to wanga yana ciki. Ai kai da kaka ce an raba auren. To saboda aure bai inganta ba. To don haka nan kenan sai aka haihi ɗa bisan aure wanda bai to amma akwai Ya zama ɗan shubha, shi bai zama shigewa, shi bai zama ɗa ba.
ɗan shubha.
To abin da ya yi dangi ne su yahi a raba da shi. Ka gani
Kuma ya mai wasiya kamin ya
ko kuma ya wasiya ɗan basa mai wani abu, ko kuma dangi ne sai mai wasiya tunda ɗan ubansu ne. Sai a raba da shi su yahe mai bai, wato sai Ce sun yahe mai haƙƙinsu a raba da shi, ko kuma ya mai wasiya shi ba shi wani abu. Na'am, muna roƙon Allah subhanahu wataala ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu.
Amin.
Akwai mutumin mu da yake nan soja ne, yana da matsala ta jinni, ana mashi ruqiya, Allah ka bashi lahiya, Allah ka yaye mashi.
Amin.
Akwai wato dukkanin yan uwa masu bara addu'a ta alkhairi, ya Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana dukkanin matsalolin mu, ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka masanya mana abubuwa masu alkhairi.
Amin.
Allah ka yalwata mana, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa sakamakon mu aljanna. Allah subhanahu wataala ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka kare ƙasar mu daga dukkanin sharrin masu sharri, ku ce amin.
Amin.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka ƙara mana Nijar da 'yan Nijar albarka, amin. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana ƙaunar addinin musulunci, ka tabbatar da mu akan musulunci. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu koma wajen ka muna musulmi masu imani.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.